Wani idan Tinubu bai sake yi, idan Bola Ahmed Tinubu bai sa an saki Khalifa ba, ba za su zaɓe shi ba. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wai ya saki Khalifa kawai ba. Idan zai saki Khalifa, Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria, ya gina masa gidan naira biliyan 500, ya ɗauke nauyin ci, sha, sutura da duk numfashin gidansa. Ya kai idan sanata zai mayar da Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria radiyallahu ta'ala anhu, wallahi alazim, wallahi ba za mu zaɓi Tinubu ba, wallahi ba za mu zaɓe shi ba. Babu matsiyaci munafiki sai batijjanan da idan gwala wa Tinubu ƙuri'arsa, wallahi. Kuma wannan abin da aka yi mana mu ahalin ɗariƙa, wanda aka yi wa Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria, abu biyu ne ni na karance shi. Abu na farko da na fahimta shine ya nuna gazawar shugabanninmu da rashin isassu a gurin mutanen da suke wa biyayya. Ya nuna gazawar shehunanmu waɗanda suke jagorantar mu, ya nuna ƙarara gazawarsu da kuma rashin darajarsu a gurin masu siyasar arewacin Najeriya. Wallahi tallahi summa billahi azim, ba a isa a yi wa wani malamin ɗariƙar Tijjaniya ko wani malami ordinary irin wannan wulaƙancin da aka yi wa Sheikh Sani Khalifa Zaria ba. Wallahi azimu ba a isa ba. Dalilin da isa nake magana ta da confidence shine duka kafafen da suke magana sun yi magana akan cewar Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria ba shi da laifin komai, an gama bincike. Duk binciken da ake a duniya kwana 100 an gama shi, kowane irin bincike ne. Babu doka a Najeriya, babu wannan dokar a cikin Najeriya da ta ba wa wani ko waɗansu izinin su riƙe mutum ba tare da sanin inda ike ba daga iyalinsa sama da kwana 100. Babu wannan hukumar, ba wannan doka a cikin Najeriya. Yau ina yi muku magana 21 ne ga watan March. 21 ga watan March. Yau muna ranar Laraba ko? Muna yau Talata? Yau muna Talata kenan? Eh. Yau muna ranar Laraba. Yau muna ranar Laraba, daren Alhamis kenan. Aƙalla Halifa ya haura kwana 100 a gurin da aka kama shi. Kuma the worst part of it shine, wai a cikin Najeriya da muke fa, a cikin ƙasan ne ake yafewa 'yan Boko Haram. A cikin ƙasan ne ake ba wa ɗan Boko Haram freedom. A cikin Najeriya da ake ba wa ɗan Boko Haram freedom har a bashi aiki. A cikin ƙasar da ake ba wa bandit mai kashe-kashe da ɗaukar makamai ake bashi freedom, har waɗansu mutane suke sa rigar malinta suke cewa kar a kuma taɓa su, kar a kuma kashe su, su ma 'yan ƙasa ne. Har wani mutum wanda in na kama sunan shi ba komai ba ne ya fito ice dole a haƙula a zauna da su a tebur ɗin sulhu, saboda me? Su ma 'yan ƙasa ne, Fulani ne. Kuma a cikin wannan ƙasar ce ake ɗaure malami mai daraja ta ɗaya a cikin malaman Najeriya. Saboda girman Allah aka kama shi, shine ya kai kansa inda ake neman shi. Wannan bai sa sun yi masa sassauci ba, aka ci masa mutunci a cikin kurkuku ya yi azumi. Tun da aka kama shi babu wani mutum da ita a arba da shi ya ce yau ni ne ahalin Sheikh Sani Khalifa Zaria, na gan shi mun yi magana. Babu wani shehin ɗariƙa da ya isa ya ce mana ya yi magana da shi, babu. A wannan gabar nake kira zuwa ga mutane huɗu. Na farko, 'yan siyasa, 'yan uwan Tijjanawa da suke cikin siyasa, musamman APC. Wallahi tallahi ba mu da confidence a kanku, kuma mun san ba abin da za ku iya mana. Wai sai ka ji wai ana cewa wani wai ai magana ce ta juyin mulki, cin amanar ƙasa ne, tsoro ake ji a yi wa shugaban ƙasa magana. Tsoro ake ji a wa shugaban ƙasa magana? Shugaban ƙasa Allah ne? Shugaban ƙasa Allah ne? For crying out loud, wai wata magana ce ake jin tsoro a gaya wa shugaban ƙasa ita?
Ana jin tsoro, wai duka waɗanda suke zagaye da shi mun fahimci tsoro suke ji su sa baki a magana. Sai ka ce wani wanda i wani abu. Abin da aka ce ana zargin Sheikh Sani Khalifa Zaria da shi, an ce ba shi da hannu, ba shi da kafa, ba shi da laifi ko ƙwaya ɗaya. Saboda Allah, in ba ku kashe shi ba, me yasa kuke riƙe da shi? Kotu ta ba da izini so biyu ko so uku, ta ce a sake shi, a fito a kawo shi kotu. An ƙi kawo shi kotu mu gan shi. An yi ƙaryar cewa iyalinsa za su je su gan shi. Last time da aka zauna a kotu, shiru, ba a kawo shi kotu ba. Amma an ce wai DSS yana hannun DSS, sun tabbatar cewa ya an karɓe shi. To idan an karɓe shi a DSS, wai dan Allah dan Annabi, mai Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria ya ne? Dan Allah dan Annabi, mai Maulana Sheikh Sani Khalifa Zaria radiyallahu ta'ala anhum yayi har da ya cancanci wannan cin mutuncin da wannan tsantsar zaluncin da ake masa? Me yayi ne? A fito a gaya mana. Kun ce bai da laifi, kuma still kuna riƙe da shi, kuma kun ƙi bari mu gan shi, kuma kun gaya mana bai mutu ba. Ƙarya kuke wallahi. Mutum na biyu da zan ba da saƙona zuwa gare shi shine Maulana Sheikh Khalifa Alhaji Ibrahim, Malam Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Shi magana da zan masa ƙwaya ɗaya ce tak. Maulana, kai tsaye ina so kai ka zauna ka kalli tafiyar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yadda ya yi da 'yan ɗariƙar Tijjaniya. Wannan tafiyar ita za ta nuna maka me ya kamata ka yi. To wannan maganar da na yi ta wakilci gargowar gabaki ɗaya duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya da suke cikin wannan azzalumar.